Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Birnin Azzalumai na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Birnin Azzalumai littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda Husham ya ce, maza ki je ki dafa muku ruwan ɗumin da za ku gasa fuskokinku da jikinku domin kawar da kumburi. To masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Birnin Azzalumai littafi na biyu. Da jan haka sai Lasmir ta miƙe da sauri ta shige cikin gidan. Shi ko tsoho Husham sai ya zo ya zauna dab da jarumi Zaunal. Duk su biyun sai suka yi shiru har zuwa tsawon wani lokaci na 'yan daƙiƙu. Daga can sai jarumi Zaunal ya yi gyaran murya ya ce, ya kai abban Lasmir, ina son na yi maka wata tambaya idan har ba za ka samu damuwa ba. Husham ya yi murmushi ya ce, faɗi tambayarka kowace iri ce, ya kai ɗana, domin tambaya ita ce tafarkin neman ilimi. Jarumi Zaunal ya ce, wai shin menene dalilin da ya sa Sarki Baskar ya raba ka da mahaifiyar Lasmir? Sada tsohon Husham ya ji wannan tambayar sai ya shiru kamar ba zai ce komai ba. Kuma nan take idanunsa suka kaɗa suka ciko da ruwan ƙwalla. Daga can sai dubi Zaunal ya ce, yaro, ka yi mini tambayar labari mai tsawo, amma zan yi ƙoƙari na gajarce maka shi. Asalin Sarki Baskar abokina ne kuma aminina ne, wanda muka taso tare tun muna yara ƙanana. Mahaifinsa da mahaifina ma haka suka taso aminan juna. Mahaifina ne sarkin birnin Azzalumai, shi kuma mahaifinsa shine sarkin yaƙi. Tun yaye da kakanninmu tsawon shekaru da dama ake rayuwa ta zalunci a wannan birni namu. Ya zama na cewa sarakuna ba sa adalci ga talakawansu. Masu arziki da masu ƙarfin jarumtaka kaɗai ke iya kare kansu daga harin masu ƙarfi, ɓarayi da mazalunta. Abin ya zamo tamkar al'adar mutanen wannan birni namu. A gaban mutane za a yi wa mutum ƙwacen dukiyarsa ko matarsa, babu wanda zai taimake ka ko ya yunƙurin ya hana, sai idan mutum ya yi sa'a ne ma zai tsira da rayuwarsa. Mutanen wannan ƙasa tamu sun kasance ba su da alkhairi, amana da gaskiya. Don haka duk yadda kake da mutum zai iya cin amanarka ya cutar da kai. Hakan ce ta sa kowa bai yarda da kowa ba. Sarki bai yarda da fadawansa ba, hadimansa da dakarunsa ba. Haka zalika miji bai yarda da matarsa ba. Kai hatta tsakanin bayi da iyayen gidajensu babu yadda da amana. Amma wani babban abin mamaki sai gashi ni da Sarki Baskar babu wannan rashin yarda tun daga ƙuruciyarmu har zuwa lokacin da muka gaji iyayenmu. Lokacin da na zamo sarki, shi kuma ya zamo sarkin yaƙi na. Sai da kowannenmu ya shekara 5 akan mulkinsa ba tare da mun yi aure ba. Haka ya samo asali ne da tsoron irin matan da za mu aura don gudun kada a haɗa baki da su a cutar da mu. Sau uku 'yan majalisar ƙasar suna zaman taro akan ya zama wajibi mu nemo matan da za mu aura domin mu sami magada. In ba haka ba kuwa sai dai mu yi murabus akan mukamanmu. Nan take majalisar ta yanke hukuncin cewa ta ba mu watanni 3 kacal mu nemo matan aure, in ba haka ba kuwa mu aje mukamanmu da hannunmu. Lokacin da muka ji wannan hukunci da majalisa ta yanke mana, sai hankalinmu ya dugunzuma ainun, muka rasa abin da ke mana daɗi. Sai da muka shafe sa'a 3 muna nazari da tunanin inda za mu je mu nemo matan aure. A ƙarshe dai muka yanke shawarar cewa za mu tafi zuwa wata nahiyar ta daban inda ba su da al'ada ta zalunci da rashin amana. Mu samo matan aure mu dawo kafin cikar wa'adin da aka ɗibar mana, wato wata 3 ya cika. Ba tare da ɓata wani lokaci ba sai muka sanar da majalisa hukuncin da muka yanke wa kanmu. Ko da jin haka sai 'yan majalisar suka kama da tsananin farin ciki.
Nan take aka shirya mana guzuri, muka hau ingarman dawakai, aka yi mana rakiya har zuwa ƙarshen gari. A wannan lokaci kusan gaba ɗaya mutanen garin ne suka yi mana wannan rakiya, maza da mata, yara da manya, 'yan mata da zawarawa kuwa kuka suka rinƙa yi saboda babu wacce ta zama gwana a gare mu. Bare mu zaɓe ta a matsayin matar aure. Bisa tarihin wannan masarautar tamu, ba a taɓa samun masu mulkin da suka auro baran mace daga wani garin ba ko daga wata nahiyar daban ba. Don haka ni da sarkin yaƙi Baskar mun zo da wata sabuwar al'ada ne. Haka dai muka yi ta bankwana da jama'ar tamu, muka sakar wa dawakanmu linzami, muka nausa cikin daji. Abinka da zaratan jarumai waɗanda suke taƙama da sadaukantaka, iya yaƙi gami da ƙarfin sihirin tsafi. Kai tsaye muka rinƙa kutsawa ta cikin dazuzzuka iri-iri ba tare da shakkar wata halitta mai rai ba. Sai da muka shafe kwana 11 muna keta dazuzzuka ba tare da mun riski wani gari ba. Kuma duk sa'ad da muka haɗu da wani mugun abu, walau mugayen dabbobin daji ko wasu gawurtaccen 'yan fashi ko mugayen aljanu, farat ɗaya muke tarwatsa su, masu gudu kuwa su tsere. Mahaifin Baskar ne ya koyar da mu yaƙi tun muna ƙuruciyarmu kawo izuwa girmanmu. Tsafi kuma mahaifina ne ya horar da mu. Ni da Baskar ba mu taɓa yin cacar baki ba, bare mu jarraba jarumtakarmu a kan juna. Kai, saboda tsananin ƙauna da son juna, ɗayanmu a shirye yake ya sallama rayuwarsa don kare ɗan uwansa a duk lokacin da wani mugun abu ya tunkaro mu. Kowa a birnin azzalumai yana mamakin irin amanar da ke tsakaninmu gami da ƙaunar juna, alhalin muna rayuwa a garin da kowa bai yarda da kowa ba. Komai yawan dukiya idan muka same ta, burin ɗayanmu ya bar wa ɗayan. Duk tsananin haɗarin wuri idan muka zo za mu shige shi, sai ka ga gardama ta ƙarƙe, kowannenmu na cewa shi zai fara shiga don kare lafiyar ɗan uwansa da rayuwarsa. Bisa wannan dalili ne labarin amanarmu da abotarmu ta bazu a ko'ina a nahiyar tamu. Ya zama na cewa babu inda labarinmu bai kai ba. Nahiyar da muka tunkara ba mu santa ba kuma ba mu taɓa zuwanta ba. Don haka a lokacin da muka fara shiga cikin dazuzzukan nahiyar, sai muka kamu da matuƙar mamaki gami da farin ciki bisa tsintar kanmu a cikin dazuzzuka masu irin yanayin da ba mu saba gani ba. Tabbas waɗannan dazuzzukan sun fita daban da irin dazuzzukan da ke nahiyarmu saboda tarin arzikin da ke cikinsu na tarin dabbobin daji kala-kala gami da manyan bishiyoyi da ƙoramai da tsirrai masu yawan gaske ne. Tun a farkon shigarmu nahiyar muka tsaya cak muna kallon irin tarin ni'imar da ke cikin dajin. Muna mamaki da murna. Wannan lokaci ne sarkin yaƙi Baskar ya dube ni ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa tabbas ba za a rasa mafarauta ba a cikin wannan daji daga nahiyoyi daban-daban ba, saboda tarin wannan ni'ima da ke cikinsa." Ni kaina da ban kasance mafarauci ba, sai na ji ina sha'awar a ce na zauna a wannan wuri a iya tsawon rayuwata. Ko da na ji wannan batu, sai na tantsire da dariya, sannan na ce, "Ai komai daɗin da ke nan bai kai gari ba. Ni a matsayina na sarki mai mulkin mutane, ya za a yi na ji daɗin mulkar dabbobi da aljanu?" Da jin haka sai shi ma Baskar ya bushe da dariya ce, "Tabbas ka yi tunani mafi kyau ya shugabana." A wani lokaci da muke yin wannan hira, rana ta faɗi, magariba ta doso kai. Don haka sai sarkin yaƙi Baskar ya dube ni ya ce, "Ya shugabana, ina ganin cewa zai fi kyau mu yada zango a cikin wannan daji, mu kwana a nan, saboda akwai alamun cewa dare mai duhu za a yi, tunda babu alamun hasken farin wata. In ya so da safe sai mu ci gaba da tafiyar mu." Ko da jin wannan shawara sai na yi na'am da ita. Na dube shi na ce, "To ai sai mu ɗan ƙara gaba domin mu nemi wurin da ya dace mu yada zangon." Ba tare da wata gardama ba sai Baskar ya amince da wannan shawara da na kawo. Nan take muka ƙara gaba, muna tafiya a hankali, dawakanmu na sassarfa tamkar ba ma son mu yi sauri. Tafiyar da muka yi bata wuce ta daƙiƙa 460 ba, sai kawai muka hango wata bukka a tsakiyar dokar daji. Ko da hango wannan bukka, sai muka ja linzamin dawakanmu muka tsaya cak. Muka ƙurawa wannan bukka idanu har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan Baskar ya dube ni ya ce, "Waccan bukkar ta wani mafarauci ce kuma gawurtacce mai ji da kansa. Dubi yadda ya bar bukkar tasa a buɗe, ko rufe ta bai yi ba, kuma ga alama babu wata halitta da ta yi yunƙurin shiga. Duk yadda aka yi mashahurin matsafi ne." Ko da jin haka sai na yi dariya na ce, "Ai kuwa yau wannan mafarauci ya gamu da gamansa. Mu shiga cikin bukkar tasa mu yi abin da muke so." Sarkin yaƙi Baskar ya yi murmushi ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take muka durfafi wannan bukka kai tsaye.
ba tare da shakkar komai ba. Kafin mu sami nasarar shiga cikin wannan bukkar, sai da muka yi baƙin gumurzu da waɗansu baƙaƙen aljanu, har mu ya sami ɗan rauni a jikinsa. Ni akan damtsen hannuna na dama shugaban aljanun ya yanke ni da farcen hannunsa, take wurin ya dare, jini ya yi tartsuwa. Cikin fushi na fille masa kai. Shi kuwa Baskar a kan cinyarsa ta hagu aka sare shi. Ya kurma ihu sakamakon zafin da ya ji. Hakan ne ya fusata mu muka ragargaje aljanun. A cikin daƙiƙu kaɗan sai ƙasusuwansu muka zube ƙasa a gaban bukkar. Nan take kuma muka shige cikin bukkar. Da shigar mu sai muka iske dukiya ta dinara mai yawa tsubi-tsubi, kuma muka ga lafiyayyen abinci da gasasshen nama mai ɗumi. Ga dukkan alamu ma ba a daɗe da gasa naman ba. Nan dai muka zauna muka fara ɗinke raunukan jikinmu. Muka shafa magani, sannan muka afka wannan abinci muka cinye komai. Hatta ƙashin naman sai da muka tsotse. Bayan mun gama kimtsawa sai muka kishingiɗa muna hutawa tamkar a cikin gidan sarautar mu muke, ba tare da shakkar ko tsoron komai ba. Abinka da waɗanda suka sha dogo tafiya, sannan muna ɗauke da matuƙar gajiya. Sai nan da nan bacci ya sace mu. Kawai sai muka ji kamar a mafarki an daka mana tsawa mai matuƙar firgitarwa tamkar saukar aradu. A firgice muka farka muna masu miƙewa zaune zumbur. Ko da muka yi arba da wanda ke tsaye a gabanmu a ƙofar bukkar, sai muka ƙame tamkar wasu gumaka. Ba komai ba ne ya sa muka faɗa cikin wannan hali ba face tsananin mamaki gami da ɗimaucewa, ba wai tsoro ba. Wata tsaleliyar budurwa ce ta gaban kwatance wacce za a iya kiranta da suna shugabar kyawawa ta duniya. Tsaye a gabanmu, fuskarta a murtuƙe har tana gatsine saboda tsananin fishi. Tana sanye da riga da wando na fatar damisa matsatsu waɗanda suka tona asirin kyawun surar jikinta. Surar da babu wani lafiyayyen namiji da zai yi arba da ita ba tare da ya ɗimauce ba. Tana riƙe da wani baka na musamman mai matuƙar kyau da tsadar gaske, ko a sarakai ba kowa ke da mallakin irinsa ba. A gadon bayanta kuwa ta goya jakar kibbau, aƙalla za a iya samun kibiyoyi 100 a cikin jakar. A kwiɓin cinyarta ta hagu wata zabgegiyar takwabi ce a ɗaure. Wohoho, idan mai kyau ya yi ado da abu mai kyau sai ka ga kyawu ya ƙura kansa. Duk da irin tsananin jarumtakarmu ta rashin tsoro, sai da muka ɗan firgita saboda kwarjinin wannan kyakkyawar jaruma da kuma irin ƙirarta ta manyan sadaukai. Mun sha haɗuwa da zaratan mazaje waɗanda suka fita kwarjini da ƙirar sadaukantaka, amma ba su razana mu ba kamar ita ba. Cikin kakkausar murya, duk da cewa akwai zaƙi a cikinta tamkar zuma, ta dube mu ta ce, "Su waye ku? Menene taƙamarku har da za ku zo ku kashe masu gadin bukkata kuma ku cinye mini abinci na? Don samun wuri da raini ma har ku kama barci a cikin bukkata. Na rantse da darajar tsofaffina, yau sai kun raina kanku kuma sai kun yi nadamar wannan babban kuskure da gangancin da kuka tafka." Kurji wannan batu sai ni da Baskar muka dubi junanmu, sannan muka bushe da dariyar mugunta a lokaci guda. Kukala bata ce mana ba, sai kawai ta zuba mana ido tana kallon mu gami da sauraron abin da za mu yi. Kawai sai na miƙe tsaye na dube ta na ce, "Ni suna na Sarki Husham, mai mulkin birnin azzalumai. Wannan kuma sunansa Baskar, kuma shine sarkin yaƙi na. Ya ke wannan mafarauciya, ki sani cewa shi sarki a duk inda yake yana da ikon taɓa dukiyar kowa. Don haka sai ki yi godiya bisa amfanin da na yi da bukkarki da abincinki. Ki nemi gafarata bisa ɗaga muryarki a gare mu kafin fishina ya tabbata a gare ki. Ki sani cewa idan kika yi ladabi da biyayya, zan biya ki dukiya ninki dubun wacce kike da ita a cikin wannan bukka." Kafin na gama faɗin abin da ke bakina, tuni kyakkyawar budurwar ta tare numfashina tana mai daka mini tsawa a karo na biyu ta ce, "Kar ku dame ni da surutun banza, idan kun cika mazaje to ku fito ku kare kanku." Tana gama faɗin hakan sai ta zara takwabinta ta ya fito mu da hannu. Har na yunkura zan fara fitowa sai Baskar ya sha gabana ya tare ni da hannunsa ya ce, "Haba ya shugabana, ai sai ta gama da yaronka sannan za ka sa hannu." Yana gama faɗin hakan sai shi ma ya zara takwabinsa ya tunkari budurwar, ya nufe ta gadan-gadan da dukkan ƙarfinsa ya kai mata wawar sara. Cikin baƙin zafin nama ta kauce wa saran, takwabinsa ta shafci ƙasa. Kafin ya yi wani yunƙurin ta make shi da ƙafarta ya kife ƙasa sumamme. Saboda tsananin kaɗuwa da mamaki sai na kasa motsawa, ban taɓa ganin mace mai zafin nama da ƙarfin duka ba kamar ta ba.
Lokacin da jaruma Zamirat ta make sarkin yaƙi Baskar ya kife ƙasa sumamme, ya zama na cewa an fara kallon kallo tsakaninta da ni. Cikin zafin nama na miƙe tsaye zumbur, ina mai gyara tsayuwata, na fito daga cikin bukkar, sannan na taka sawuna a hankali cikin sanda tamkar ɓarawo na neman sa'a. Sai da na samar da tazarar aƙalla taku 10 a tsakanina da jaruma Zamirat, sannan na tsaya can na fuskance ta sosai. Ko daga naka sai Zamirat ta yi mini ɗan guntun murmushi, ta ce a ranta, ga dukkan alamu wannan sarkin zai fi sarkin yaƙinsa jarumtaka da iya yaƙi. Don haka bari mu zuba mu gani, don sai an gwada akan san na ƙwarai. Kafin na sake faɗin wani abu, tuni Zamirat ta dako tsalle sama daga inda take tsaye, tamkar daga cikin baka aka harbo ta. Ta kawo mini mugun sara akan kafaɗata da nufin ta tsarge ni gida biyu. Cikin zafin nama na sa takobina na kare saran. Saboda nauyin saran da ƙarfinsa, sai da na durƙushe ƙasa bisa gwiwina a lokacin da tartsatsin wuta ya tashi sakamakon haɗuwar takubbanmu. Cikin zafin nama na ɗago sama, na danna takobina iya ƙarfina a kan tata, sai gashi ina tura ta baya, ƙafafunta na tura ƙasa, tana ƙoƙarin ɗagowa sama gami da tsaida su, amma ta kasa. Nan take ta gane cewa tabbas ta gamu da gwarzon namiji. Haka dai muka ci gaba da ja da baya da baya, tana turjiya a kan ƙasa, muka tada ƙura a wajen har muka dangana zuwa jikin wata bishiya. Damar da Zamirat ta samu ta tsaya cak, sai ta wurƙila jikinta sosai. Muka yi katantanwa tare, muka ci gaba da azababben yaƙi. Ya zama na cewa muna kai wa junanmu sara da suka cikin tsananin ƙwarewa da jarumtaka ta ban al'ajabi. Wohoho, idan gwani da gwani suka haɗu suna gumurzu, kallo ya fi daɗi, amma kuma cikin tashin hankali da firgici. Sai da muka shafe kusan rabin sa'a muna wannan gumurzun yaƙi mai tsananin matuƙar ban tsoro, sannan muka sami nasarar yi wa juna rauni a lokaci guda. Ni dai akan damtsanta na hannun hagu na yanke ta, wajen ya dare, jini ya tartsuwa. Ita kuwa Zamirat akan ƙwanjina na dama ta yanke ni. Duk mu biyun sai muka ja da baya sakamakon zafi da zogen da muka ji, kuma kowannenmu ya yaki ƙyalle a jikin tufarsa, muka ɗaura raunin don tsaida jinin. Har Zamirat ta ɗaga takwabinta sama da nufin mu ci gaba da yaƙi, sai ta ga na yi jifa da takwabina. Kawai na dube ta na ce, menene amfanin kuma mu ci gaba da yaƙi da makami, alhalin gashi iya yaƙinmu ya zo daidai tsawon kusan rabin sa'a da muka yi gumurzu? Hanya ɗaya ce kawai za mu bi domin fidda raini, kawai mu gwada 'yar ƙashi, amma bisa sharaɗi guda. Idan na yi nasara a kanki, za ki miƙa wuya gare ni, ki zama baiwata mai bin umarnina. Idan kuma ke ce kika yi nasara a kaina, zan ajiye sarautata na bi ki zuwa duk inda kike a matsayin bawanki mai bin umarninki har zuwa ƙarshen rayuwata. Ko da jin wannan batu, sai Zamira ta yi shiru, tana ƙura mini idanu, tana kallo na sama da ƙasa, tana ayyana iyakar jarumtakata a cikin ranta. Amma da yake ta yarda da kanta, sai kawai ta dube ni, ta yi mini wani ɗan guntun murmushi na mugunta, ta ce, na yadda da wannan sharaɗi naka. A daidai wannan lokaci ne sarkin yaƙi Baskar ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Ko da ya buɗe idanunsa, ya yi arba da abin da ke faruwa tsakanina da Zamirat. Kowannenmu a tsaye muna shirin fara gumurzu, kuma ga takubbanmu zube a ƙasa gefe guda, kuma kowannenmu ga rauni a hannunsa. Sai kamu da tsananin mamaki, ba komai ne ya jefa shi cikin tsananin mamaki ba face wannan jarumar da ta iya gumurzu da shi har ta sami nasarar yi masa rauni. Ganin za mu gwada 'yar ƙashi ne ya tabbatar masa da cewa lallai ƙarfinmu ya zo ɗaya kenan. Da yake an ce faɗin da ya fi ƙarfinka sai kallo. Baskar bai yi yunƙurin miƙewa ba, kawai sai ya gyara zama, ya zuba idanu ya ga yadda wannan gumurzu zai kasance a karo na biyu. Baƙin cikinsa shine bai ga yadda gumurzun namu ya kasance ba a karo na farko. Nan take Zamirat ta yi wurgi da takwabinta, sannan ta dubi Baskar wanda ke zaune a ƙasa dirshan, ta ce, tun da ka farfaɗo, ya kamata ka san sharaɗin da ke tsakanina da sarkinka. Idan na yi nasara a kansa a wannan gumurzu, ya zama bawana kuma ya bar sarautarsa kenan har abada. Idan kuma shi ne ya yi nasara a kaina, na zama baiwarsa ta har abada. Kurcin wannan batu sai idanun Baskar suka zazzaro, hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya miƙe tsaye, ya ruga zuwa gare ni, ya kama nuna ya ja ni zuwa gefe ɗaya inda ba za ta ji abin da za mu tattauna ba. Sannan ya dube ni ya ce, haba ya shugabana, shin ka manta ne da abin da ya sa muka fito ne?
Domin neman matan da za mu aura? Yanzu idan ta yi nasara a kanka shikenan fa, ka zama bawanta, za ta iya tafiya da kai, wataƙila ma ta siyar da kai a wulaƙance. Me zan koma na sanar da jama'armu? Ta yaya kake zaton zan iya haƙurin rabuwa da kai? Ai sai dai nima na zama bawanta na bi ku. Sada Baskar ya zo nan a jawabinsa, sai zuciyata ta ɗanyi sanyi, domin na san tabbas idan ta yi nasara a kaina komai ya dagule min. Amma saboda ni mutum ne mai dakakkiyar zuciya gami da yarda da kansa, duk abin da na sa a gabana sai na sami nasara a kansa. Sai kawai na dube shi, na yi murmushi ina dafa kafaɗarsa na ce, "Shin ka taɓa ganin ranar da ban sami sa'a ba bisa abin da na sa a gabana a kansa?" Baskar ya maida mani da martanin murmushi ce, "Ban taɓa gani ba, ya shugabana." Kafin ya gama rufe bakinsa, tuni na falfala da gudu zuwa inda jaruma Zamira take. Kafin ta ankara na dako tsalle sama na gabza mata wani wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da ta kife ƙasa da rubda ciki ta tofar da gudan jini daga cikin bakinta. Amma sai gani muka yi ta miƙe tsaye zumbur, ta waigo cikin baƙin zafin nama. Ta rama irin naushin da na yi mata. Nan take nima na kife ƙasa da rubda ciki kamar dai yadda ta yi, kuma na tofar da kakin jini. Cikin tsananin fushi da mamaki na miƙe tsaye muka ci gaba da naushi da bugun juna cikin matuƙar juriya da jaruntaka. Nan da nan kuwa muka haɗa wa juna jini da majina, amma ko alamar gajiya babu a tare da ɗaya daga cikinmu, tamkar jikinmu ba na jini da tsoka ba ne, kai ka ce jikinmu na ƙarfe ne. Sai da muka shafe sa'a guda cur muna cikin wannan hali, sannan kowannenmu ya galabaita ainun, muka fara tangaɗi a tsaye tamkar waɗanda suka sha giya suka bugu. Hakan ne muka fara ƙoƙarin shammatar juna, amma sai kowannenmu ya ƙi yarda a shammace shi. Ana cikin haka ne Allah ya bai wa Zamirat sa'a ta shaƙo wuyana ta baya, nan fa ta yi amfani da hannayenta biyu ta ƙara shaƙe ni iyakar ƙarfinta da niyyar sumar da ni. Ko da na ji numfashina yana neman ɗaukewa, sai na tattaro gaba ɗayan ƙarfina na yi amfani da dukkan ƙarfina wajen ɓamɓare hannayenta daga kan wuyana. Ai kuwa nan take ƙwanjina ya kumbura, jijiyoyin jikina suka yi burɗin-burɗin. Sai gashi na ɗaga hannayenta sama, kafin ta ankara tuni na yi majajjawa da ita a sama na fyaɗa da ƙasa. Saboda tsananin zafin kayan ko motsin kirki ba ta yi ba, sai numfashinta ne ke fita sama-sama. Ko daga nan abin da ya faru sai Baskar ya miƙe tsaye zumbur, ya yi kururuwa da farin ciki, kuma ya rungume ni yana mai yi mini kirari da jinjina. A daidai wannan lokaci ne jaruma Zamirat ta yunƙura ta miƙe zaune da ƙyar, kawai sai ta ƙura mini ido cikin tsananin takaici. Jim kaɗan kuma sai idanunta suka ciko da ƙwalla, ta fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya matuƙar ba mu mamaki kenan. Na matso dab da ita cikin sanyin jiki, kuma na zauna dab da ita na ce mata, "Yake wannan babbar jaruma, ina dalilin wannan zubar da hawaye naki?" Zamirat ta ja dogon numfashi gami da ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa ka karya mini alƙawari na. Yau shekara ta 7 ina yaƙi da manyan zaratan jarumai a wannan daji, amma ban taɓa haɗuwa da jarumin da ya kai ni ƙasa ba sai kai. Lallai daga yau na zama baiwarka, sai yadda ka so za ka yi da ni." Sada na ji wannan batu sai na yi murmushi, na kama kafaɗun Zamirat na tashe ta tsaye, na dube ta cikin murmushi na ce, "Ba ni da burin na maishe ki baiwata, abin da nake nema a wajenki alfarma ce, babu batun dole. Ina son ki amince mini ki zama matata. Na yi miki alkawarin cewa wannan shine abin da ya sa muka baro ƙasarmu. Idan kin amince mini shikenan, kin hutashe ni wahala, sai dai ki raka mu nemo wa sarkin yaƙi na tasa matar." Lokacin da na zo nan a jawabina sai Zamirat ta sake wani tattausan murmushi, kuma sai wani zazzafan hawaye ya sake zubo mata ta ce, "Ni marainiya ce, ba ni da uwa, ba ni da uba, kuma ba ni da sauran dangi a doron ƙasa. Idan ka yi alƙawari za ka riƙe ni bisa amana, ka zamo miji na gari tamkar uwa da uba, to na amince da buƙatar ka." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe ni na ce, "Na yi alƙawarin zan riƙe ki kamar yadda kika buƙata. Yanzu bisa rantsuwa da iyayena da kakannina." Kafin na gama rufe bakina bisa wannan furci, Zamirat ta rungume ni tana mai ƙanƙame jikina cikin tsananin farin ciki. Al'amarin sarki Baskar kuwa, ko da ya ga abin da ya faru tsakanina da Zamirat, sai zuciyarsa ta yi kututu da baƙin ciki, amma a zahiri sai ya nuna mana matuƙar farin ciki da faruwar haka. Ya ƙudure a ransa sai ya bi duk hanyar da zai bi domin ya mallake ta, ya raba mu ta kowane irin hali, walau da tsiya ko da arziki.
To masu sauraro, me zai faru idan Baskar ya yi yunƙurin raba Sarki Husham da Zamirat? Wane irin gagarumin yaƙi za a kacame idan Sarki Husham ya gane cewa Baskar ya faɗa son Zamirat? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce maɗu a littafin Birnin Azalumai littafi na uku domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na uku nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.